To jama'a, ana wata ga wata. Khadija mai bakin kiss ta fito ta yi martani game da ƙawayen Murja, dalilin da yasa ba su fito sun yi wannan abubuwan ko sun jajanta mata ko kuma sun sa baki a cikin abubuwan da ke faruwa dangane da hukuncin da aka yanke mata ba. Ta ce wasu irin ƙawaye ne, Allah wadaran irin wannan ƙawayen. Sannan ta tofa cewa duk wacce ta isa cikin ƙawayen Murja ta kafa hoton ta zage ta. Ita ko ta yi alƙawarin sai ta tona mata asirin da bata taɓa tsammani ba. Sannan ta yi Allah wadar da irin halayya irin na waɗannan ƙawaye. Sannan zan sa muku bidiyon ta ku ji ta bakinta. Daga nan kuma zan sa muku na Malama Juwairiya, ita ma take faɗakarwa akan ƙawaye da kuma iyaye. Zan sa muku ita ma daga.
Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja. Allah ka raba mu da ƙawaye ƙawaye irin na Murja. Wallahi ƙawayen Murja kaso 10 daga cikin ku kun yi asara sora ta rai. Saboda duk abin da yake faruwa da Murja, ko fitowa kuka ba da haƙuri, ai za ta ji daɗi. Ba wai ina wannan abin ba ne wai dan munafunci. Yau ku fito ku ce dan Allah abin da Murja ta yi ta yi kuskure, a yi haƙuri. Babu ɗaya da ta fito ta yi wannan. Inda gurin yawo ne kun iya kiranta a waya, ta zo ta abin da ya dace da wanda bai dace ba. Gashi nan bala'i ya wankan tsarki ya afka mata, tarin guda ɗaya babu, asararru. Kuma duk wacce ta zai ta kafe ni, wallahi sai ne mata kafe wadda ta mutu ba ta manta ba, saboda akwai manya-manyan record ɗinku da nake riƙe da su, wanda ko mace ɗaya ta min tari in na kashi aka ringa ɗaure ki har sai igiya ce rara. Ba ku da wata rana sai ta bala'i da masifa. Kun iya kiranta a zo a yi bidiyo, gashi nan da bala'i ya same ta, ko ku fito ku ba da haƙuri akan abin da ta yi, a yi haƙuri a yafe mata, babu ɗaya da ta fito ta yi. Gashi nan abin ma ya wuce kanta ya koma kan mahaifiyarta. Ƙananun karuwai sun fito suna zagin babata, babu ɗaya da a cikin ku ta iya tankawa. Sunan wai kunan ƙawaye ne na gari. A ina kuke na ƙawaye na gari don uban babanku? Ba ku da wata rana dai ku taya ta te abin da ya dace da wanda bata dace ba. Za ku zo in te abu ku gaya mata gaskiya, wannan da kika bai dace ba, abu kaza in kika shine ya dace. Ko kuma lokacin da ta fito daga prison, ku na gindin na ta kawayenta ku ce abu 100, abu kaso 100 da ke yi, cire 10 ke yadda 90. Saboda irin wannan ranar ba ku gaya mata ba, sai yanzu ta kwaɓe kun koma kun gefe. Ai a samu mutum biyu daga cikin mayan iskan ƙawayenta ku fito ku ce dan Allah dan Annabi, Baba Daurawa ko kuma Abba, a duba Murja, a yi haƙuri a yafe mata abin da ta yi. Ba a samu mutum ɗaya wanda ya fito ya wannan ba. Gashi nan sai zagin ta ake, ana ci mata mutuncin ta abu, sai ku ringa ziga ta, haka da kika yi daidai ne, ki ƙara yin wanda ya fi wannan. Gashi nan ta waɗa bala'i, tarin guda ɗaya a cikin manyan ƙawayen nata babu. To Ubangiji Allah ya gaggawar raba mu da ƙawaye irin ku. Ba ku da wata rana, ku ne masu zuga mutum ya je abin da Allah zai kai shi jahannama. Ba ku da asara. To dan ma dai yawancin irin wannan abin da kuke yi, ko ma ina za ku, ko ma ina Allah zai sa mutum tare zai haɗa ku. Tunda mai ba kwa zaune shi zama na amana ko kuma zama na ƙauna, wanda idan ya ba daidai ba za ku gaya masa. Wallahi kun gane din ni duk abuna in zan yi ko bidiyo zan saki, sai ne mai kallo 10 na ga zai ja mun matsala ko ba zai ja mun ba. Yau da aka kama Murja, aka hukunta Murja, aka tura Murja kotu, sai ku fito har ta kai an kai Murja bursin, an kai Murja gidan mahaukata, ku fito ku ce ya mai girma, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan kasan a bashi haƙuri. Ai mutum shi ba itila ba ne ba, dole in an ce Allah ko dan Allah nan ya haƙuri a sauƙaƙa mata da wani abu. Amma babu mutum ɗaya wanda ya fito ya ba da haƙuri, sai da ta kwaɓe mata. Gashi nan ana zagin mahaifiyarta. A cikin ku an rasa mutum ɗayan da zai fito ma ya ma kare mahaifiyarta, ya nuna abin da ake wa mahaifiyarta bai daidai ba. Ni wallahi abin da aka wa Murja ban na ji takaici, na ji haushi, kuma bai min daɗi ba. To amma ni duk wanda ake wa mahaifiyarta ma ya fi damuna, saboda izina ce wannan. Yanzu gaba ba ma ita ba, wata wata a cikin mutanenmu ba ta kuma mai ta abin da Murja ta yi ba. Duk da akwai wa'inda suna yin abin da ya fi na Murja a TikTok. Akwai wa'inda wallahi a TikTok suna yin abin da ya fi na Murja, kurarta ce ta kauri. Ko kamar Abba ne da ya fito ya magana, bai ambace ta ba, amma me kuran nan tata da ta kauri ta shafe shi. Amma in dai mutum zai faɗa dan Allah, ko da Abba ya magana bai ambaci akan Murja ya wannan magana ba, yana magana ne akan abin da ya faru baya, amma shi kanshi sai da laifin ta ya shafe shi. To da haka in wannan ya zama miki izina, in kika fito ki zauna lafiya. Abu kaso 10 da kike ki tara ki dawo yin ɗaya, saboda in ma kawaye ne suke zuga ki, ba su da wata rana. Gashi nan zai ke cikin bala'i, sai dai masoyanki na ɓoye su suke jin ciwon abin da duniya ake miki, suke jin ciwon abin da ake wa mahaifiyarki. Har ke yanzu ni Murja in kin nutsu, har wannan karamar iskar ƙauye, I ta saba da miyar kuka koriya, ba ta da wani magana ta wani ta wuce hi da ha, ta waye, ta goge, har ta isa ta zauna tana gaya baba ki magana. To ku sani ta cewa duk ran da ma ko wani abin ne aka kama ni, in dai na fito na karo da bidiyon karuwa tana zagi na, to ki tabbatar da ko da magana ta ta shuɗe na ɗau fansa, sai na yi miki abin da baki mun ba. Don ko yau ne abin da aka kama ni na fito, tunda ba kisa ne ba, na san zan fito, na rantse da girman Allah sai na ɗau fansar zagin da kika yi min ko kuma cin mutunci nake kika, dan uwa bata fi uwa ba, uba bai fi uba ba. Kuma ƙawayenki ba su da wata rana, munafukai ne, makiya Allah. Saboda da Murja tana hannun nan, bai kamata a yi abin da zai bata matsala ba ma ya ƙara bata matsala. An zo an yi abin da ya ƙara bai Murja matsala, kuma babu ɗaya da ta fito a yan iskan ta ce abin da kika yi bai dace ba, malam ya yi haƙuri, a yafe miki, a sassauta miki abin da ake miki. Sai maƙiyanki na ɓoye su suke biyo mu ta wasu su ce ba su ji daɗin abin da ya faru da ke ba, amma yan iskan masu ziga kin gashi nan duk sun noke. To in ga iskar da za ta sha ta layi ne magana ta magana, wallahi wallahi sai na ci uwar mace in ta fito ta min wata magana. Dan yadda nake a saman nan ban kin ja mana bala'in da ni da ke ba, ko Allah ne ya san mu inda za a ajiye ma ka ɗauke mu. Dan wallahi ba wai ƙara ta haki ba, duk inda ake kai ne ya dai mu sa kafa mu je da ke, wuya na ya isa ɗauri.
To jama'a, kun ji ta bakin Khadija mai bakin kiss. To yanzu nan zan samu muku na Malama Juwairiya in take magana akan tarbiyyar yara da kuma abubuwan da ya kamata iyaye su ringa ɗauka akan 'ya'ya. Duk ta sanadiyyar waya ne yara ke gurɓacewa.
Idan ba zubar da kima da mutunci da martaba ba, yau har an isa a gaya wa malaman musulunci magana akan wasu 'yan iska a social media? Har an isa? Malami da in kika gan shi misali daga wani gari zuwa wani gari, idan ya dano ana ganin shi ma kwarjinin shi ma ya ishe ki. Eh, amma yanzu saboda kowa malami ne a social media, kowa ma da malami ne, kowa ya fito ya iskansa iskancinsa. Malami da ya isa ya zama kakan kama natural aspect ɗin rayuwa, wanda malamin nan ya isa ya zame kakanka ordinarily a kunya na Bahaushe da Fulani, mun sani cewa idan kaga babba wanda ya girme ka, ka san da yana matsayin mahaifi ne, you respect that person. Amma yanzu mu zo malam wani yayi kaza, a gaya maka maganan banza aka ba wannan ba, waye isa yi? Akwai wanda ya isa yi in ba dan wannan wayar ba? Akwai wanda ya isa? Yau in ba wayan nan ba, yau mun zo duniyan da uwa ce za ta fito, yarki ta yi laifi, tana baɗala a social media, ya ce take baɗala a social media, 'yan hizba suke nema su gyara ta, a gaya mata abin da zai amfana da ita a matsayinta na ya mace don social media, ki fito kina kare ta, ki ce dama haka take da barkwancin tun tana karama. Yarinya ta fito da buɗe baki a social media ta ce ita ce shugaban karuwai, ta fito ta ce ita ce shugaban 'yan daudu, ta yi rawan abin da ta ga dama a social media, ta yi waye waye. To matsalar shine su waye suke binta? Waye suke binta? Ita kuɗi take nema, tunda ba hankali ne cikakke da ita ba. Abin da nake nufi ba da hankali ba, ko da hankali na mutum ne da ita, wannan kina ganin ta bata san darajarta a matsayinta na ya mace ba. In ta san darajanta a ya mace ba za ta to ba ita ba. Ƴaƴanmu da yawa, kina zaune ke wayan ki karama ne, uwa kina zaune, uba yana zaune, wayan ki ƙarami ne, sai ki ga ƴarki da iPhone wani abu tana nan ta doru a doron kasa tana yi, saboda ko baki kira ta kina tunatar da ita, baki san me yarki take ciki ba. Ke ma kawai sai da ta mama na yi waya wanne ya siya, kina murna ke kuma kin karɓa, an yi babban waya a gidanku. Kina ta murna an yi babban waya a gidanku. Yaran mu su fito suna tsareci, su nuna tsareci. Ki ga yarinya ba fulata na yar Hausa Fulani akan wannan wayan ta zo ta zauna ta buɗe tsarecinta, ta buɗe jikinta, tana abin da ta ga dama. Tsakani da Allah, fi sabilillah, wai yau ana nan ana yaƙi da yan daudu a duniyan Allah. Malamai suna ta fama, amma haka za su fito ga da ga, babu kunya, babu tsoron Allah, suna ma ikirari da cewa su yan daudu ne, kuma a yi magana a ce an taɓa su. Tsakan da Allah, fi sabilillah, ba dan wannan ba ai da yawa da tuntuni tuntuni inda ba dan wannan ba da an kama su an yi, waye ma zai san inda suke? Akwai wanda zai san inda suke ne? So amma dai wannan ne gave us the opportunity mu rena malamanmu, mu wulaƙanta malamanmu, domin mun saba rena iyayenmu. Idan ba rena iyayenmu ba, kin saba dama a gida da waya a cikin ɗaki, haka aka kika lalata kanki da waya a ɗaki. Saboda haka duk kowa da ke ganin sa daga
To jama'a, kun ji ta bakin Malama Juwairiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu baki ɗaya, Allah ya shirya mana zuri'anmu. Na